Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Production.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Har ila yau muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Fansar Rai, wanda yake mallaki ne ga Sis Najat. Ni Sidiya nake karanto muku. Idan wannan shine zuwanku na farko YouTube channel ɗinmu mai suna Kundin Bahaushiya TV, kada ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda zai dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Farin cikin ku shine namu. Mun gode. Idan mai sauraro bai manta ba, za ku ji mun kwana ne a inda muka ji cewa shiru yayi yana saurare, sai jin ƙarar yake ta ƙi ƙarewa. Daga ƙarshe ya ji kamar an yo wajen ɗakin shi. Cike da rashin tsoro ya miƙe ya je ya buɗe ƙofa, sai ji ya yi tsit, ƙarar ta daina leƙowa. Leƙawa ya yi bai ga kowa ba, don haka ya maida ɗakin ya rufe, ya zo ya kashe laptop ɗin shi ya shige bedroom. Alwala ya yi, ya yi sallah raka'a biyu, sannan ya haye saman gadon shi, sai da ya tofe jikin shi da addu'a sannan ya kwanta. Bai daɗe ba da kwanciya bacci ya kwashe shi. To, yanzu kuma za mu ci gaba. Washe gari wajen ƙarfe 9 ya gama shirin shi, don da ƙarfe 10 za a fara gabatar da shari'a. Sama-sama ya yi breakfast, nan iyayen shi suka yi mishi addu'ar samun nasara, sannan ya tafi. Lokacin da ya iso kotu ta cika maƙil, alƙali kawai ake jira ya iso. Daga can gaba ya je wajen da Barista Bilal ya kama mishi ya zauna, nan suka gaisa da sauran lauyoyin. Suna haka alƙali ya iso, nan kowa ya miƙe tsaye har sai da ya je ya zauna, sannan su ma suka koma suka zauna. Mai karanta ƙara ne ya tashi ya fara yin sallama, sannan ya ce a yau 2 ga watan Maris, wanda ya yi daidai da 6 ga watan Rajab. Shari'ar farko da za mu fara gabatarwa ita ce shari'ar Indo, wadda ake zargi da kashe ɗan kishiyarta. Don haka kotu tana buƙatar Indo ta bayyana a gabanta. Wata mata ce ta fito idanuwanta kumbure saboda tsananin kuka da ta ci. Mai gabatar da ƙara juyawa ya kalli alƙali ya ce, Allah ya gafarta malam, wannan ita ce Indo. Ɗago kai alƙali yayi ya kalli wadda aka kira da Indo, sannan ya sadda kai ya yi ‘yan rubuce-rubuce. Ya ce kotu tana so Indo ta bayyana mata yadda aka yi ta kashe ɗan kishiyarta. Haka aka gama shari'ar Indo, aka yanke mata hukuncin da ya dace, nan aka sake kiran wata shari'ar. Wani da yake zargin abokin shi da shigowa gidan shi cikin dare ya yi mashi sata. An ɗauki lokaci ana tattaunawa, kowa lauyan shi yana ƙoƙarin kare shi, inda daga ƙarshe aka gane maƙwabcin shi ne ya shiga ya yi mashi satar. Ana gama yanke hukunci nan mai gabatar da ƙara ya miƙe ya ce sai shari'a ta gaba, wadda ita ce ta ƙarshe a yau. Ita ce shari'ar Jawahir, wadda ake zargi da kisan mutane bakwai, wadda iyalan mamatan suka shigar da ƙara wata 10 da suka wuce. Alƙali ɗago kai yayi ya ce kotu tana buƙatar ganin wadda ake ƙara. Mai karanto ƙara ne ya sake maimaita abin da alƙali ya ce. Ma'aikatan gidan yari ne mata biyu suka tafo suna janye da ita har wajen da aka tanadar mata don tsayawa. Mai karanto ƙara ya ce ga Jawahir wadda ake ƙara nan ta bayyana. Alƙali ya ce kotu tana buƙatar ganin lauyan masu ƙara da na wadda ake ƙara. Barista MB ne ya miƙe ya ce Assalamu alaikum, ni ne Barista Muhammad Bello, lauyan da yake tsaya ma masu ƙara. Jinjina kai alƙali ya yi, ya duka ya yi ‘yan rubuce-rubuce, nan Barista MB ya zauna. Mai karanto ƙara ya ce kotu tana buƙatar ganin lauyan wadda ake ƙara idan akwai. Shiru kotu ta yi ana jira a ga wane mai kasada wanda ya gaji da rayuwar shi ya tsaya wa Jawahir.
Jawahir da take tsaye duƙar da kanta ta yi, idanuwanta sun cika taf da ƙwalla. Barista Bilal ne ya ɗan taɓo Barista Faruk da ya faɗa duniyar tunani daidai lokacin da aka sake maimaita ana buƙatar ganin lauyan wanda ake ƙara. A hankali ya miƙe tsaye ya yi sallama ya ce, "Ni ne Barista Faruk Sani Mai Shadda, lauyan da yake kare wadda ake ƙara." Gaba ɗaya kotun ɗauka ta yi da surutu. Jawahir da ƙyar ta iya ɗaga kai ta kalle shi, lokacin shi ma ita yake kallo. Ko kaɗan bata so haka ba, ta so a ce ya bari an yanke mata hukunci. 'Yan sanda ne suka shiga nutsar da mutanen da suke kallon shari'a. Barista MB da mamaki yake kallon shi, ya yi mishi wani irin kallo. Ya mishi wani irin kallon nan na haka kai min? Alƙali jinjina kai ya yi, nan Barista Faruk ya koma ya zauna. Alƙali ɗagowa ya ce, "Kotu ta ba lauyoyi dama idan da mai kyakkyawar shaida ya tashi ya gabatar da ita, in kuma wadda ake tuhuma tana da abin da za ta kare kanta akan tuhumar da ake yi mata na kisan kai a karo na huɗu da aka yi zaman kotu, to bismillah." Shiru Jawahir ta yi, still dai kanta yana sunkuye a ƙasa. Mai karanta ƙara ne ya sake karanta abin da alƙali ya ce, nan ta yi shiru. Miƙewa Barista MB ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta ban dama in ma Jawahir wasu 'yan tambayoyi." Alƙali ya ce, "Kotu ta baka dama." Ɗan risinawa ya ce, "Na gode," sannan ya taka ya isa inda Jawahir take tsaye, ya ce, "Malama Jawahir, shin ko za ki iya sanar da kotu dalilin ki na kashe waɗannan bayin Allah da kika yi?" Ɗago kai ta yi ta kalle shi da idanuwanta da suka yi jajir, tana so ta buɗe baki ta yi magana amma ta kasa. Bakin nata ta ji kamar an riƙe mata shi. Ƙara maimaita mata tambayar ya yi amma shiru, sai dai kallon shi da take yi. Murmushi yayi ya ce, "Idan wannan tambayar ba ta da amsa, to ga tambaya ta biyu. A lokacin da Alhaji Tanimu ya shigo ya same ki kin yi kisa, kin yi mishi barazanar za ki kashe shi shi ma. Haka ne ko ba haka ba ne?" Still dai shiru Jawahir ta yi, sai dai hawayen da suke gangaro mata. Murmushin mugunta yayi ya juya ya kalli alƙali ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ya kamata kotu ta gaggauta yanke ma Jawahir kisa daidai da laifin da ta yi na kisa, saboda ba ta da amsar da za ta iya badawa a wannan tambayoyin da na yi mata. Ya kamata kotu ta yadda da cewa Jawahir ita ce wadda ta yi kisa, ta yi amfani da mark a jikin hotunan waɗanda ta kashe." Ɗauko hotunan yayi ya miƙa, aka miƙa ma alƙali. Duba hotunan alƙali ya yi, nan Barista MB ya ci gaba da cewa, "Tabbas Jawahir ta sheƙa waɗannan bayin Allah lahira ba tare da an san dalilinta na aikata hakan ba, wanda daga ƙarshe ta haɗa da lauyoyin da suka kasance suna nema su kare ta." Jawahir rintsa idonta ta yi, nan wasu sabbin hawaye suka gangaro mata. Barista Faruk ne ya yi saurin miƙewa tsaye ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ya kamata kotu ta gargaɗi Barista Muhammad Bello akan munana maganganun da yake jifar wadda ake ƙara da su." Jinjina kai alƙali ya ce, "Kotu ta amshi ƙorafinka, don haka kai barista ka gyara kalamanka." Ɗan risinawa Barista MB ya ce, "Na gode. Ya mai girma mai shari'a, mai ina neman afuwa." Sannan ya juya ya kalli Jawahir ya ce, "Ko za ki iya kare kanki akan wannan laifin?" Shiru Jawahir ta yi tana mai ci gaba da kallon shi. Juyawa ya kalli alƙali ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta gaggauta yanke ma Jawahir hukunci don ba ta da amsar da za ta iya kare kanta da shi." Miƙewa Barista Faruk ya yi ya ce, "Ina da ja, ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta ban dama zan ɗan yi wasu tambayoyi ga iyalan mamata." ‘Yan rubuce-rubuce ya yi sannan ya ɗago ya ce, "Kotu ta baka dama." Ɗan risinawa ya ce, "Na gode," sannan ya fito ya tsaya nan. Barista Muhammad MB ya koma ya zauna cike da jin haushi don ba haka ya so ba. Mai karanta ƙara ne ya miƙe ya ce, "Kotu tana son ganin iyalan masu ƙara su gurfana a gabanta." Daga can cikin jama'ar da suke zaune kallon shari'a, wasu mutane 10 suka fito suka zo gaba wajen da aka tanadar suka tsaya. Matsowa Barista Faruk ya yi kusa da su ya ce, "Ku ne iyalan waɗanda suka rasu?" Dukansu ɗaga kai suka yi alamun e.
Murmushi ya ce, ko za ku iya ma kotu bayani akan mutuwar mamatan? Shin akwai waɗanda ya ga lokacin da Jawahir ta zo gidan ta kashe su? Kame-kame suka fara, suka rasa ta yadda za su yi bayani. Barista Faruk sake jeho musu tambaya yayi, ya ce, muna so ku yi mana bayani yadda aka yi kuka san ita ce ta yi kisan nan. Nan ma suka yi shiru suna kallon gefe ɗaya. Juyawa ya yi ya kalli alƙali ya ce, ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta wanke Jawahir daga laifin da ake zarginta da shi, don babu wanda zai iya bada shaidar cewa Jawahir ita ce ta yi kisan. Saurin miƙewa barista MBA ya ce, ya mai girma mai shari'a, ya kamata kotu ta sa barista Faruk ya gyara kalaman shi, don yana nema ya zargi wani na daban bayan kuma kowa ya san ita ce ta yi kisan nan daga mark ɗin da ke jikin waɗanda aka kashe. Jinjina kai alƙali ya ce, Barista Faruk. Barista Faruk juyawa ya ce, ina neman afuwa ya mai girma mai shari'a, sai dai ni ina ganin har yanzu ba su ba da kyakkyawar shaida da ta nuna Jawahir ce ta yi kisan ba. Alƙali ya ce, miye hujjar ka na cewa haka? Barista Faruk ya ce, saboda ko lokacin da su Barista Muhsin suka rasu, an ɗaura zargin akan wannan baiwar Allah, alhalin lokacin tana nan gidan yari ana tsaronta. Ta ya za ta fita har ta yi kisa ta dawo? Barista MB a fusace ya ce, amma ai kowa ya san ita ce ta yi. Juyawa Barista Faruk ya yi wajen shi ya ce, shin a matsayinka na lauyan masu ƙara, tunda su sun kasa yin magana, muna so ka faɗa mana, a lokacin da Jawahir ta shiga gidajen mamatan an ce wasu da daddare ta kashe su. Shin ta wace hanya ta shiga gidan Alhaji? Gidan rufe yake ko su ba su rufe gidajensu ne? Juyawa barista MBA ya kalli alkali ya ce, ya mai girma mai shari'a, tambayoyin barista Faruk sun yi ma masu shigar da ƙara tsauri, sai sa suka kasa bashi amsa. Sannan Jawahir ana zarginta da yin layar zana, ta wannan hanyar ne take fita ta je ta yi kisa. Ya mai girma mai shari'a, ya kamata kotu ta duba bayani na da yadda aka yi Jawahir ta kasa kare kanta a lokacin da na yi mata tambaya. Alƙali dukawa ya yi ‘'yan rubuce-rubuce, ɗago ya kalli Jawahir ya ce, shin ko za ki iya kare kanki akan tuhumar da ake yi miki? Barista Faruk kallon Jawahir ya yi da take hawaye, ta kasa cewa komai. Kowa ya zuba mata idanu yana jiran ya ji ta yi magana. Can dai ta girgiza kai. Barista Faruk mai da kallon shi ga alƙali ya ce, ya mai girma mai shari'a, muna nema kotu ta taimaka mana ta ɗaga ƙarar nan zuwa zama na gaba, domin akwai binciken da muke wanda ba mu ida ba. A matsayina na lauyan wadda ake ƙara, kuma saboda ƙarancin lokaci zuwa na bai sa na samu na ida bincike ba, ina neman wannan alfarmar kotu ta duba min. Murmushin nasara barista MBA ya ce, ya mai girma mai shari'a, ya kamata kotu ta yi watsi da wannan alfarmar ta barista wanda ake ƙara ya nema, domin bai da wata kyakkyawar shaida da zai iya kare wadda ake ƙara da ita. Muna so kotu ta gaggauta yanke ma wanda ake ƙara hukuncin da ya dace da ita. Shiru kotun ta yi har sai da alƙali ya gama rubuce-rubucen shi ya ɗago ya ce, Barista Faruk, kotu ta amshi uzurinka a matsayin lauyan wanda ake ƙara, wanda bai daɗe da tsaya mata ba, don haka kotu ta baka dama ka je ka kawo mata ƙwaƙƙwaran shaidar da ka ce ba ita yi kisan ba. Za mu ɗage wannan ƙarar zuwa 2 ga wata na gaba, wato wata ɗaya mai zuwa insha Allahu, shi muke fata ya kasance zama na ƙarshe. Yana faɗin haka ya bubbuga tebur. Barista Faruk wani irin daɗi ya ji a ran shi, don ya san wannan hanyar kawai zai bi ya kuɓutar da Jawahir, saboda bai da hujjar da zai iya kare ta. Inda shi kuma barista MB ya ji kamar ya buge kowa saboda haushi. Jawahir fashewa ta yi da kuka don ba haka ta so ba. Haka matan suka riƙe ta suka tafi da ita prison. Haka aka tashi shari'a, masu murna suna yi, masu baƙin ciki suna yi. Barista MB suna fita ya nufi wajen Barista Faruk da yake shirin shiga motar shi, yana zuwa murmushi yayi ya ce, barista kenan. Wani tsautsayi ya kai ka tsaya ma Jawahir, ina ce ko ka gaji da rayuwarka ne sai sa. Shi ma murmushin yayi ya ce, kusan haka, don daman ita mutuwa a kowane lokaci zuwa take yi. Saɓe baki yayi ya ce, haka ne, daman ashe kai ne lauyanta, shine ka zo ka bugi ta ciki na ka ji sirri na? Cikin rashin damuwa ya ce, wannan ai ba wani abu ba ne tunda duk cikin aikinmu ne. Na san da haka.
Sai dai kai na san baka san komai ba akan case ɗin Jawahir, don haka ka taimaka ma kanka ka janye daga tsaya mata. Kar ka damu barista, kai shaida ne bana bayan ƙarya, a kowane lokaci bayan gaskiya nake bi, don haka kai zan ba shawara ka janye, kar ka ɗaure ma ƙarya gindi, in ma kuɗi aka baka ka maida musu abinsu. Barista MB katse shi yayi ya ce, kai kana ganin kai ne akan gaskiya, ni ma haka nake gani, don haka mu haɗe kawai wata mai kamawa idan Allah ya sa rayuwar mu ta kai. Dariya barista Faruk yayi ya ce, to Allah ya kai mu. Nan ya buɗe motar shi ya shiga ya bar barista MB duk haushi ya cika shi. Barista Faruk yana komawa gida wanka ya shirya ya fita falo don yayi lunch. Mamsi ce ta fito tana fara'a ta ce, son har ka dawo? Zama yayi saman kushin cike da nuna gajiya ya ce, eh Mamsi. Ita ma zama ta yi gefen shi cikin nuna tausayawarta ta ce, sannu son, da alama ka gaji da yawa, ina fata dai an yi nasara. Murmushi yayi ya faɗa ma Mamsi yadda aka yi, ta tausaya ma Jawahir sosai ko da bai faɗa mata ainihin abin da aka yi ba, ya ɓoye mata don kar ta tada hankalinta, ta nuna bata yadda ba, yasa ya ce mata kawai zarginta ake yi da laifin kisa kuma baya tunanin ita ta yi saboda yarinya ce ƙarama. Addu'a ta yi akan Allah ya taimaka ya kuɓutar da ita idan har bata da laifi a ciki, ya amsa da amin. Fitowar Daddy ne yasa suka gaisa, shi ma yayi mashi sannu da dawowa, sannan suka ɗunguma zuwa dining area don su yi lunch. Suna cikin yi Dad ya kalle shi ya ce, son gobe fa za a yi baikonka da Nasiba. Murmushi ya yi mai nuna jin daɗi ya ce, to Daddy, na gode sosai, wata nawa za a tsaida bikin? Shiru Daddy ya yi sai can ya ce, ina tunanin ba zai wuce wata 3 ba, dan Dad ɗinta ya ce baya so a ja lokaci da yawa, kuma mu ma ba mu da matsala, mun gama shirinmu tunda hatta gida kana da shi. Momsi ta ce, haka ne Alhaji, ni ma kaina ban son a ja lokaci da yawa, sai sa na nuna farin ciki na da aka ce ba za a fi wata 3 ba. Faruk yana jin su sai dai yayi murmushi ya ci gaba da cin dinner ɗin shi. Bayan sallar la'asar yana dawowa daga masallaci ko gida bai shiga ba, ya shiga motar shi ya bar gidan ya kama hanyar prison. Jawahir tun da aka maida ta a cikin kurkukun ɗakin ta bajewa ta yi a ƙasa tana wani irin kuka mai cike da ƙara. Duk ta cika wajen da kuka. Wasu ma'aikatan gidan ne suka zo da manyan bulalai suka same ta nan suka katsa mata tsawa suka ce ta yi musu shiru. Da ƙyar ta iya danna kukan nata sai dai hawayen da ke idanuwanta sun kasa tsaiduwa. Idanuwanta duk sun ƙanƙance, mai da idanuwanta ta yi ta rufe bata sake buɗe su ba. Sai da barista Faruk ya zo ba tare da ta buɗe idanuwanta ba tana jin an buɗe ƙofar an shigo, cikin muryar kuka ta ce, ban ce maka kar ka kuskura ka shiga cikin wannan maganar ba? Sau nawa na faɗa maka mutuwata ta fi rayuwata amfani? Me yasa ba za ka ji maganar da mutane suke faɗa a kaina ba? Da ƙyar ta buɗe idanuwanta ta ce, bari na in rayu a doron ƙasa tamkar kashe ɗan maciji ne ba a sare kanshi ba. Shawara zan baka, ka bi maganar da sauran mutane suke faɗa maka, ka rabu da ni gudun kar matsalata ta shafe ka. Matsowa ya yi kusa da ita cikin sanyin jiki ya ce, Jawahir, ban damu ba kowace irin matsala ta same ni, dan ni na riga da na sa ma raina ina da burin taimakon ki, komai zan iya yi don ganin kin fita daga gidan nan saboda zaman nan bai dace da ke ba. Wasu sabbin hawaye ne suka gangaro mata ta ce, barista kai ne kake ganin haka, amma ni rayuwata a cikin ɗakin nan ta fiye min kwanciyar hankali akan bala'in da nake ciki, wanda bari na gidan nan zai iya shafar kowa. Cike da mamaki barista Faruk ya ce, wani irin bala'i ne kike ciki haka, shin ko zan iya sanin shi? Tashi ta yi zaune ta ce, sanin shi zai iya sa kai ma ya shafe ka, ba zan gaji da faɗa maka ba, ka nisantar da kanka daga gare ni. Jawahir, na yi miki alƙawarin zan taimaka miki da dukkan ƙarfina. Ɗan guntun murmushi ta yi tare da janye kanta gefe. Barista Faruk ya ce, na san ba lallai ne ki yarda da ni ba, don kina min kallon kamar halayya ta iri ɗaya ce da ta su barista Muhsin. Sai dai ni ba haka nake ba, ki yarda da ni. Girgiza kai ta yi ta ce, ba na ji akwai wanda zan iya yarda da shi a wannan lokacin har zuwa ƙarshen rayuwata. Jawahir, ya kamata ki fahimci ban zo da niyyar cuta a gare ki ba, ki taimaka ki ban haɗin kai don in wanke ki daga zargin da duniya take yi miki. Wani irin kallo ta yi mishi ta ce, zargi kuma? Wane ne ya faɗa maka zargi ne? Ko ma menene Jawahir, ina da burin taimaka ma rayuwarki. Shiru ta yi na ɗan wani lokaci kamar tana nazarin wani abu, sai can ta yi murmushi.
Tare da goge hawayenta kamar ba ita bace ta gama kuka. Ta ce, "Shikenan, tunda ka ce za ka taimaka min, sai dai duk matsalar da ka shiga kar ka yi kuka da kowa sai kanka." Cikin nuna rashin damuwa ya ce, "Na amince da haka, don haka ina so ki ban tarihin rayuwarki." Miƙewa ta yi tsaye tana tafiya da ƙyar har ta isa wajen ƴar ƙaramar tagar da take yawan tsayawa wajenta. Ganin kamar bata ji abin da ya ce ba yasa Barista Faruk ya sake maimaita mata. Ɗan guntun murmushi ta yi ba tare da ta juyo ba ta ce, "Na amince zan faɗa maka tarihin rayuwata, amma ba a nan ba. Sai dai idan za ka fitar da ni daga kurkukun nan mu je wani waje, dan in dai a nan ne na tabbata za mu shiga matsala daga ni har kai, dan matsalata za ta iya shafar ka, ba za ta taɓa barin ka ba." Shiru Barista Faruk ya yi kamar yana nazarin maganarta, sai can ya ce, "Wace irin matsala ce za ta shafe ni?" "Kowace irin matsala za ta iya shafar ka, in dai har kana son jin tarihi na sai dai ka yi yadda na ce maka." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Shikenan Jawahir, zan kwatanta hakan, zan je in nemi amincewar shugaban gidan nan, in ya amince sai mu fita mu je wani wajen zuwa gobe." Baya baya ta fara ja, lokaci guda muryarta ta fara rawa ta ce, "Ka yi gaggawan barin wajen nan yanzu." Da mamaki yake kallon ta ya ce, "Saboda me?" Juyowa ta yi fuskar ta cike da tashin hankali, cikin ɗaga murya ta ce, "Na ce ka bar wajen nan, ka tashi ka tafi." Ganin yadda lokaci guda ta birkice ya sa ya miƙe ya wuce, ya fita cike da mamaki. Bayan shi Jawahir ta bi cikin sauri ta janyo ƙofar ta rufe tare da ja da baya a hankali. Ta je can wajen kusurwan ɗakin ta tsaya, jikinta gaba ɗaya rawa yake yi. Nan ta yi saurin zama tare da dunƙule jikinta waje guda, ta dafe kanta da dukkan hannayenta. Barista Faruk yana tsaye yana kallon ta ta 'yan hudojin ƙofar, yana jiyo sautin kukanta a hankali da magana wadda ba zai ce ga abin da take cewa ba. Can kuma sai ya ji ta yi shiru. To masu sauraron mu, bari mu kwana a nan sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.